To, mai tambaya yana tambayan cewa menene hukuncin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Hukuncin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mutum musulmi da ya zagi manzon Allah, hukuncin kisa ne. Duk mutum musulmi da ya zagi manzon Allah, ko ya tuba, to ba a karɓan tuban shi sai an kashe shi. Wannan shine hukuncin musulmi. Hukuncin wanda ba musulmi ba fa da ya zagi manzon Allah, to za a kalli a duba ga irin zagin da ya yi. Idan ya zage shi ne da kalmomi na kafirci, ba za a masa komai ba. Kamar ya ce shi ba annabi ba ne, kamar ya ce shi annabin maƙaryaci ne, kamar ya ce shi annabin kaza ne, to wannan babu abin da za a masa, domin dama da ya yarda da shi da bai faɗa haka ba. To amma idan ya duba mutuncin annabin ya zaga, ya duba a matsayinsa na mutum ya masa ashariya ko ya masa wani abu, to za a kashe shi idan bai tuba ba. In ya ce ya musulunta, to shikenan, sai a bar shi. Wasu malamai suka ce ba annabi ba, sai dai Allah. In ya zagi Allah ya ce ya tuba, sai aka karɓi tuban shi. Amma annabi ko ya tuba ko bai tuba ba, dole za a kashe shi. Wannan shine hukuncin shari'a dangane da abin da ya shafi wanda ya zagi manzon Allah. To wata mata ta zagi annabi a Sokoto, wasu samari sun kashe ta. To hakan da suka yi, sun yi daidai, sun yi daidai, sun yi daidai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya ce baiwata ta zage ka, ni na kashe ta. Ya ce to ka yi daidai. Saboda haka sun yi daidai. Cewa ba kai wa hukuma ba, cewa da ya kamata a kai wa hukuma, wannan wani abu ne daban, wani abu ne daban. To maganan daidai yanzu ko rashin daidai muke faɗa. To sun yi daidai. Amma batun a kai wa hukuma, wannan daga baya kenan. Daga baya sai a kai wa hukuma a ga ko me za ta yi, ko ba haka ba? Saboda haka duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kuma a ƙasar nan mun san dai barinsa za a yi, ba abin da za a masa, illa iyaka a yi ta turanci kawai, ƙarshe ya ci gaba da harkokinsa. Saboda haka ni iya fahimta ta, sun yi daidai. Gobe wani zai ji tsoron zagin manzan Allah, ko shi musulmi ne ko shi ba musulmi ba ne. Dama musulmi automatic kashe shi za a yi. To Allah ya taimake mu, Allah ya mana kariya. To sai dai wannan kuma ya dogara. Yanzu kamar yadda suka haɗu suna da yawa da na gaga yayi kyau, amma in mutum ɗaya ne to bai dace ba, saboda ta yiwu kuma a biyo shi da bita da kulli. Sai mutum ya nemi wani lungu lungu, tashi da wanda ya zagi annabi, inda ba wannan kaga wannan taron jama'a ne, ba wani abu. Allah ya samu dace.
Na ji waɗansu daga cikin manyan mutane, wai musulmai, suna ta aibanta waɗanda suka yi wannan.
Ka san tsoro suke ji, suna jin tsoron waɗanda ba musulmai ba ne. Yanzu da duk mun yi ca mun ce ya yi daidai, duk abin da za a yi, shikenan, shikenan. Yanzu nan muke tahowa, wasu ma Kiristoci suka rubuta cewa su ma a Bible an rubuta duk wanda ya zagi Mary ko ya zagi Jesus kashe shi ake yi. To da ka gani ya gani ta haka kawai don cin mutunci. Kuna abun koyi, kuna tura-turan assignment ɗinku, ina roma da shi? Me ya kawo sunan annabin ma ciki har da ashar? Sannan kuma da ba so a ji ba, ai za a iya datse maganan ma, ba za a tura ta ba. Saboda haka Allah ya mana kariya, Allah kuma ya musu kariya su da suka ɗau wannan mataki Na duk wanda ya taɓa manzon Allah muna masa tofin Allah tsini, Allah ya tsine masa, kuma Allah ya hallaka shi, ko ta hannunmu ko ta hannun wasunmu. Wannan ba fashi. Allah.